Wai ke karamar tinkiya, har kina magana kina cewa in dai kaza yana yin rana naki zai miki rana sai kin daure murja. To ni bana gadara da wannan, kuma ni bana alfahari da cewa shi zai min rana. To wai ki har wata yar iska ce ke, har wata karuwa ce ke? In dai kina ganin wannan bidiyon nawa, babu inda na nufa kun yushe sai gidanku, sai na ɗauko ki na gurza kanki a bakin titi, billahi lazi la ilaha illa huwa. Ni ba wannan ne yake min rana ba, kuɗi na ne suke min rana, gumi na da nake nema shi yake min rana. Na rantse da Allah, da kin san da danja kike karo ba za ki wannan abun ba. Har an kira ni an ban haƙuri, magana ta wuce, za ki ƙara taso da bala'i. Bari ki ji, kamar yadda na faɗi, sai da na ce na tafi hutun TikTok saboda wannan yar balamar na dawo, sai kin san ke har abin da bayan na baya ba da ya wuce, sai na kankanto bala'in da na rantse da Allah sai mun tsaya ni da ke har cikin kuliya gaban kotu. Ni da ke, duk wanda ya risina Allah ya tsine uwarsa albarka. Ke karamar tsinanniya ce. Ai ni bari ki ji, wanda yake tsorata ni a rayuwa, kin san wane ne shi? Wanda yake tsoron Allah, wanda kuma yake cin halalinsa, wanda baya son ya ga wani a cikin bala'i, to shine nake jin tsoro, saboda ban san kusancinsa da Ubangiji ba. Amma ba ke ba da kike ikirari zaki wulaƙanta mutum da kuɗin karuwanci, da kuɗin da zaki je ki kwanta, warin hotel, warin zina, warin karti a jikinki, da shi zaki alfahari har ki zo ki ɗaure mutum. To wallahi baki isa ba a shirɗinki. Kuma ni da ke, duk wanda ya ɗaga wani kafa kun yushe, Allah ya tsine mai albarka. Duk wanda ya rufa wani asiri, Allah ya tona uwarsa asiri. Na gaya miki wannan. Kuma kamar yadda na faɗi yanzu, gidanku na dosa. Kar Allah ya sa ki risina, kar Allah ya sa ki nadama, ku gane cewa kun yi rashin adalci. Ya za ku je ku ɗaure mutum shi a kwanakin baya, kuma ba za a fito a faɗi gaskiya ba? Ku dan yanzu ibtila'i ya faɗa muku. Waye ku? You are very stupid and illiterate idiot. Kina hauka ne har za ki zo kina min shirme, kina cewa in dai kaza ne miki rana? Ta yarinya, ki je ki tambaya wace ce Asabe Gindi Kalwa, tana ina? An yi zamanin ta ta shuɗe. Barantan ake tsinanniya ƙaramar kilaki ƙaramar. Lallai likafa ta ci gaba, har ni kike bi gidaje kike cewa zaki sa a kama ni, zaki sa a daure ni. To wanda ya fasa ni da ke baya ƙaunar Allah da ya halitta ki. Kin ji? Eh, lalle sukun yusha likafa ta ci gaba. Ashe haka a kuɗin abin ga ya ƙara yin daraja, ban sani ba. Hakke kike ikirarin cewa zaki sa a kamo ni a daure ni ko? To idan kin fasa, ba ta ƙaunar Allah da ya halicce ki. Kuma yayarki ta kira ni ta ban haƙuri akan rigima ta wuce, na mai da komai ba komai ba. Amma tunda ita ba ta da daraja a idan ki da za ta kirawo ki ta miki magana, ni da ke mu zuba shege kafasa. Lallai to ke yarinya, bari ki in gaya miki, in takamar bariki kike yi, kina takamar ke karuwa ce kuryusha. Da ban yi niyyar faɗar sunan ki a social media ko in kafe hoton ki ko wani abu ba, amma ke kika janyo wa kanki. To idan takamar ki bariki, gadara ki bariki, izza ki bariki, ki ki tambaya su wane ne rabu rabu agolan gindi, yau suna ina? An shuɗe, babu su. Ki je ki tambaya wace ce Hauwa Balangada, duk ba sa nan. Bari ki ji in gaya miki, manya-manyan karuwai da aka yi kafin ki, wanda suka tara gidaje, suka tara motoci da alfarma ta duniya, a kai su a private jet, duk suna ina? Sun shuɗe. Barantana wata ke karamar karfiya zaki zauna kina ikirari a kaina. To wanda ya fasa ni da ke baya ƙaunar Allah da ya halicce ki. Kuma barin gaya miki, manyan karuwan da nake faɗi, duk wanda yake rayuwa a da, wanda ya zamani a da, ya san wa'anna karuwai nake magana. Nake jin han malamin nan me yake da suna ya fito yayi wa'azi ya ce a je a tambaya karuwan bayan gidan dutse, ba kowa ba ne, yan area ta ne, na san su, an yi su sun shuɗe. Barantana ke karamar balama, har zaki zo kina cewa zaki zo ki sa a kamo ni kun yusha. To ke asuwa kare da waƙar gara, dan Allah dan Annabi, a bariki me kika tsinana? Har yanzu baki tsinana wa kanki uban uban komai ba. Kuma daga nan zuwa na baki 24 hours, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan baki sa an kamo ni ba, ni kuma ba kama ki zan sa a yi ba, sai an miki dukan tsiya a tsakiyar titi, billahi lazi an cire miki kaya. Ke bari ki jin gaya miki, ba fa yanda za a yi ku rashin adalci ba za a zauna a yi magana akan ku ba. Ku a tuwa kare da waƙar gara, me aka yi aka yi ki? Karuwan da suka amsa sunan su karuwai yau suna ina? Wasu suna nan suna tsintar bola, wasu suna nan suna siyar da goro a bakin titi, wasu suna nan suna haɗa kawalci saboda mazan ba sa neman su, ƙarshen su ya zo. Har ke ce zaki zauna kina yin magana a kaina, kina cewa zaki sa a rufe ni ko? To na raina barikin ki. Ai ni duk wanda ya cika shi shege ne, jan wuya ne, ya zo ya tare ni gaba da gaba, front to front, mu buga ni da shi, a nan zan tabbatar shi jan.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ga mu ga magajin ƙulu. Mun yi hira da shi yau, kuma ƙarfe 8 na daren yau za mu saki hirar nan.
Yauwa, za ku je maganganu da ya faɗa masu ma'ana daga bakinsa. Gaya musu masu kallon ka.
A sunana Magajin Ƙulu ɗan gado.
Gaskiya ne.
Domin haka a biyo mu a channel mai suna a Gidan Hada-Hada TV.
TV.
A biyo mu a sunan channel ɗina mai suna Ƙulu Entertainment TV.
Ƙulu Entertainment. Eh, yauwa.
Sunan ɗaya tashar a Siniya Ɗanbare. A biyo mu a sha kallo lafiya.
Yauwa, don haka kar ki sake a baki labari. Hiran nan ta ba da ma'ana, an faɗi abubuwa wanda mutane kun kalla za ku ƙaru. Ga Magajin Ƙulu.
Ƙwarai kuwa. A biyo mu a sha kallo.
Yauwa. Domin gode.
Lafiya.